Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Sai kun zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lassam. Yan uwa masu albarka, kamar yadda wannan cibiya mai albarka ta maku alkawari cewa insha Allahu za ta riƙa kawo muku, wato za ta zurfafa bincikenta abin da ya shafi wato tsirrai da ganyayyaki, wato ashab wan nabatat na ɗibbun nabawi. A makon da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi yansun, wato me yansun, kuma a ina ake samun sa, sannan kuma me fa'idarsa. Yan uwa masu albarka, a wannan mako mai albarka za mu ɗau na biyu, wato za mu yi magana akan shammar. Shammar wasu san shi, wasu kuma ba san shi ba. Amma yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, idan an ce shammar, wato mallazi ta'rifu an nabatu shammar, me ake nufi da sanin tsirrai ko tsiro na shammar? Wato shammar yana da sunaye da yawa. Yan uwa masu albarka, bara ku ji daga sunayensa, don gaskiya takaita muka yi. A shammar, wasu na ci da shi shammar, wa yusamma inda ba'adu shammar, wasu kuma mutane daga yankunan Laraba da Turama suna ci da shi shammar. Wato na farko shamru, shamru kun ga babu alif. Na biyu kuma wasu mutane suna ci da shi shammar, akwai alif, shammar. Wasu nuwut, wasu suna ci da sunuwut, wasu kuma suna ci da shi walbasbas, wasu kuma suna ci shamra, wa ghaira hamil asma, da wasu sunayen waɗanda ba waɗannan ba. Wa huwa nabatun ushbi, wato wata tsiro ne ko kuma wani tsiro ne daga tsirrai, min fasilatin khayma, wato daga abubuwan da suka shafi wasu yankuna na wato Larabawa ko kuma Larabawa da ma Turawa. Yan uwa masu albarka, yammu hatta irtafa'a 80 ila 50 mi'a, wato girman wannan tsiron na shammar yana farawa ne tun daga 80 zuwa 150, yake ƙara daɗa girma haka. Wa ya tamayyazu bi ra'ihatin qawiyya mumayyiza, sannan kuma ana rarrabe, wato ƙanshinsa yana da ƙarfi. Duk wanda ya ji, inda ya san shammar, zai ce wannan shammar ne, domin har girki, yan uwa masu albarka, ana yi da shi.
Musamman yankunan Laraba da Turawa, don nan duk yawanci ba a san shi ba, ba a san amfaninsa ma a girki ba. Sannan 'yan uwa masu albarka, mun ji wato ma'anar shammar, ko mun ji wato sunayensa. To a ina ake samun shammar? Wa ya'udu aslu ila mantiqatil hawd al-bahr al-abyad al-mutawassit. Shi wannan shammar asalinsa ya fara ne daga wani yanki na wato kogin Bahar al-Abyad Mutawassit, wato wani kogi ne a wannan yanki ake samunsa. Bima fiha bilad Sham, daga ciki kuma akwai wato yankin Sham ana samun wannan shammar. Wadin Nil, ana samunsa kuma a wadin Nil, wato kogin Nil. Wal Maghrib al-Arabi, da kuma yammacin Larabawa ana samun shi ma wannan shammar. Wallati intashara minha, sannan wannan shammar ya ci gaba da yaɗuwa zuwa wasu yankunan ƙasashe kamar ila Inkiltara, kamar Inkiltara wa Almaniya da Almaniya, duk ƙasashe ne ga su. Wal Argentin da Argentin. Wa yazra'u haliyan, a yanzu haka kuma ana noma shi fisin, wato a China, wal Hindi da India, wa Iran da Iran, wa Suriya da Suriya. Yan uwa masu albarka, waɗannan ƙasashe na yankunan Laraba da Turawa ana noma wannan tsiro mai albarka. Yan uwa masu albarka, kada a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mu ɗora. Yan uwa masu albarka, mun ji yankunan da ake samun wato wannan tsiro mai albarka shammar. To kuma meye fa'idarsa? Ya kamata mu san fa'idojin da shammar yake yi a lafiyar ɗan adam. Lishammar fawa'idin kathira minha, wato shammar yana da fa'idoji masu yawa. Daga ciki na farko akwai ta'azizi sihhatul jihaz ad-dawran, yusa'ida ala khafd daqt dam. Wato shi wannan tsiro na shammar yana taimakawa wato yanki ko kuma gangar jikin ɗan adam, sannan kuma yana saurin saukar da jini. Sai fa'ida ta biyu, yusa'ida ala khulu tamama min cholesterol, wato mutumin da yake da nauyin jiki ko ke da kitse, inda yana amfani da shi, insha Allah zai saurin saukar masa da wannan wato kitse, a turanci ana ce da shi slimming. Sai fa'ida ta uku, wato mufidu lil qalbi, yana da amfani sosai wajen wato gyara zuciya da tsabtace ta. Sai na fa'ida ta huɗu, yusa'ida ala mukafahatis sartanat, wato yana warkar da duk wata wato wata irin wato kansa ta fata ce ko ta bakin mahaifa ko kuma ta ciki, duk wata dai kansa da 'yan uwa masu albarka, mutum Allah ya jarabe shi da wannan, ya samu wannan shammar ɗin, ya amfani da shi kamar yadda za mu yi bayanin yadda ake amfani da shi, yadda za a sarrafa shi, bizillah ta'ala zai samu lafiya. Domin Annabi sallallahu ya ce ma nazalar dawa illa nazalar shifa. Na'am, wa tanzimul jismu, sannan kuma wannan shammar tsiro mai albarka yana tsabtace wato jiki min mukhtalafil murakkibatis sama, da wasu wato rubanyun cutukan da suke jikin ɗan adam, allati qad tasaham fi nash'atis sarda, wanda su ne suke samun dama su haifar da wato kansa. As-sartan ita ce ake ce da ita kansa a turanci, a kuma Hausa ana ce da shi jeji ko sabara. Wato yawanci wasu cutuka, yan uwa masu albarka, cimar da muke ta kayan gwangwani da kuma kayayyakin turawan nan, gaskiya su suke haddasa wannan ciwo na kansa da sauran cutukan da yanzu in kun duba a wannan zamanin da muke ciki, cutuka sun riga sun yawa. Allah ba mu lafiya. Sai fa'ida ta biyar, yusa'idu fi taqlil wazan, kuma yana karantar da wato nauyi. Mutum yana jin nauyin jikinsa, inda yana shan shi, insha Allah zai samu wato sauƙi, zai samu jikinsa zai sauka kamar yadda yake buƙata. Sai fa'ida ta shida, mufidun lissahatul mar'a, wato idan mace tana amfani da shi zai ƙara mata lafiya, wa daurata shahariya, da kuma wato al'adar da take yi, wato baƙon wata na wata-wata. Sai fa'ida ta bakwai, yusa'idu ala tahsini sihhatul izam, kuma yana taimakawa wajen gyara lafiyar ƙashi na ɗan adam. Sai fa'ida ta takwas, wa min fawaidi shammar yusa'idu tahsini sihhatul uyun, wato duk mutumin da yake amfani da wannan shammar yana Ƙara lafiyar ido da ƙwarin ido da lafiyarsa ga baki ɗaya. Duk wasu cutuka za a ga mutum yana da ƙananan shekaru, za a ga yana da matsalar ido, inda yana amfani da shi, insha Allah zai ɗauki lokaci bai samu wata matsala ta shafi wato ido ba. Sai abin da ya shafi wato fa'ida ta tara, wa yusada ala takbiri thaddain ladal mar'a bi shakl tabi'i. Wato duk mata take son wato ta ƙara girman nono, idan dai tana amfani da shi, insha Allah nonuwanta za su wato mamanta zai ƙara girma kuma zai tsaya da izinin Allah kamar yadda take buƙata. Sai wato fa'ida ta 10, wa yusada ala tahsini sihhatil bashara wa mutahharaha. Wato duk mutumin da yake son fatarsa ta yi kyau, in dai yana amfani da wannan shammar ɗin, bi iznillahi ta'ala fatarsa za ta yi kyau kuma za ta tsaftace, kuma jininsa zai samu wato tsafta, kuma zai samu ganga jikinsa za zama fresh insha Allah ta'ala. Yan uwa masu albarka, shammar tsiro ne daga tsirrai masu albarka, suna da tarihin yana da yawan wato fa'idoji. Illa dai kawai yanayin lokaci za mu takaita a nan. Mun kawo fa'idoji guda 10, wanda yake buƙata insha Allah zai ci gaba, ko kuma idan mutum yana buƙata me fa'idarsa ta gaba, za mu iya gaya masa biizillah ta'ala. To kun san komai da fa'idarsa, mun faɗi fa'ida, ya kamata mu yi bayani akan to ya ake amfani da shi. Dan wani zai ce, to malam, ka faɗi fa'ida, to yaya kuma za a yi amfani da shi wajen ta harkar magani, ta hanyar magani? Mun faɗi cutuka, to ya za a warkar da wannan cutuka da makamantansu? Ma hiya tariqatu istikhrami shammar? To wace hanya ce za a bi wato a yi amfani da shammar ta hanyar lafiya? Mashrubu shayi shammar min al, wato idan aka samu ‘ya'yansa shammar, ga yanayin kalarsa yadda take. Idan aka samu wannan shammar, za a niƙa shi ko a daka shi. ‘Yan uwa, hanya ta farko, ya timmu istifaratu min nabati shamar an tariqi tahani buzur shamar. Wato wannan tsiro da muka nuna muku gashi, idan aka same shi, za a wato ‘ya'ya ne, ga kalar sai da take, za a niƙa shi ko a daka shi. Idan aka daka shi, wa wada'aha ma'al ma'u mughalli li san'i mashrub sha'i shammar alladhi yatamayyazu bi ra'ihatin wa ta'am mumayyizan. Wato idan aka samu wannan shammar ɗin, aka daka shi, aka tankaɗe, to sai a ɗebi teaspoon, sai a samu ƙaramin kofi na ruwa, sai a dafa. Idan aka dafa, sai a riƙa shansa. Za ku ji ana dafa, za ku ji ƙanshi, kana shinshina shi maka za ka ji ƙanshi mai daɗi wanda ya fi gaskiya wata fulawa. Ina fata an gane. To za ka sha shi ko za ki sha shi. To yaushe za a sha shi? Za a sha shi ne abin da ya shafi wato safe, dare, bayan an ci abinci ko kuma kafin a ci abinci. Duk wata matsala da muka lissafa daga wasu matsalolin ma, in dai kai amfani da wannan, insha Allah za ku mana addu'a da izinin Allah. Sai kuma hanya ta biyu yadda za a yi amfani da shi, yastakhdimu shayi shammar aidan kamar bauli. Wato shi shammar ana amfani da shi ne ta hanyar dafawa, kuma duk mutumin da yake amfani da shi zai samu mafitsararsa fes take, ba wata matsala, fitsarinsa yana fita kamar yadda ya kamata. Lirtafa daqat dami, kuma duk mutumin da yake amfani da shi, hawan jini gaskiya zai wahala ya kama shi. Wadda taqlila aradul maghas, kuma yana karanta wato magos. Za ga mutum ya ci abinci ta yin gyatsa haka, in Allah da zai samu wannan sauƙi. Kama anna sharba shayi shammar, kamar yadda yawan shan shayin shammar yusada ala tahfizi intaj al halib lil ummahat murdi'at. Duk matar da take shayarwa, take da ƙarancin nono, ko nonon bashi da kyau, ga nono amma kuma baya da kyau, baya da maiko da sauransu, inda tana amfani da shi, bizillah ta'ala mamanta zai samu, zai gyaru, kuma yaran da take shayarwa bi izillah ta'ala zai zama cikin lafiya, domin abin da uwa ta ci shi ɗa zai ci, zai tsotsa. Bi izillah ta'ala za a samu fa'ida mai ɗimbin yawa a tattare da wannan. Sai kuma hanya ta uku, istikhramu shayi shammar. Ana amfani da shayin shammar wanda Allah ya jarabe shi wato lissu'al muzmin, wato kamar matsalar tari, an yi na bature, an yi na bature, ba a samu abin da ake buƙata ba. Inda mutum ya amfani da wannan, insha Allah zai samu lafiya. Wa hasal kulli, wato da abin da ya shafi tsakuwar koda, inda mutum yana amfani da wannan shammar din, ya tafasa ya riƙa sha safe da yamma, bizillah ta'ala zai fitsara, zai fatattaka, wato wannan shammar din zai fatattaka wannan tsakuwar kodar, zai fitsara da ita da izinin Allah, namiji ko mace. Wa asr tamsi, da kuma wahalar wato Yunƙuri, za a ga wani in ya tashi baya iya yunƙuri, kuma ko yaya ya ɗau abun mai nauyi zai riƙa jin wani ciwo a bayansa da sauransu. In dai kana amfani da wannan, bi'iznillah ta'ala, ko ina naka zai cika, za ka samu lafiya. Walaƙai, da kuma amai, idan mutum yana yawan yin amai, da ya ci abu zuciya na tashi, insha Allah yana amfani da wannan shayin shammar zai daina. Wal ishal, da gudawa, shi ma duk zai yi, insha Allah zai daina gudawa. Kamar irin wannan annoba ta gudawa da ake yi, amai da gudawa, in dai aka samu wannan shammar ɗin aka tafasa shi ana sha safe dare, za ka iya sha, za a iya ɗan sa zuma kaɗan wanda yake so, wani kuma baya son zuma zai iya shan shi haka zallarsa. Sai kuma hanya ta huɗu, min khilal istikhdam shayi shammar, yana daga hanyar da ake amfani da shammar, wato shayin shammar, ba'da wajibatu ta'am, bayan an ci abinci, wato safe, liqada ala ra'ihatil fammi karhiya. Wato idan mutum za a ga akwai inda Allah jarbe su da warin baki, duk mutumin da Allah jarbe shi da wannan warin baki, bizillah ta'ala, in dai yana amfani da shammar yana tafasawa bayan ya ci abinci, bizillah ta'ala wannan warin zai kauce daga bakinsa. Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da wato fito muku da muhimman abubuwa domin a gudu tare a tsira tare. Kada a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kamar yadda muku bayani, yan uwa masu albarka, shammar yana da fa'idoji da yawa. Mun takaita a nan kuma mun yi bayani yadda za a yi amfani da shi. Wannan shine dai a taƙaice. A ƙarshe dai muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya zauna mu da ƙasar mu lafiya da yankunan mu baki ɗaya, ƙasashen musulmai da suke cikin wannan tashin hankali. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo musu mafita, Allah ya tarwatsa duk masu son ɗaga musulmin duniya hankali. Allah subhanahu ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya riƙo da shugabannin mu, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi masu biyayya, su kuma Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Sai kun zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.